Ajiyewa ta yi a gefen Ziyad tana mai cewa, "Sannu da zuwa." Amsawa ya yi da yawwa ba tare da ya dube ta ba ya sa hannu ya ɗauki ruwan ya fara sha. Hajiya Aisha ta kalli Ziyad sannan ta ce, "Yau ya za ka yi da mara lafiyar da ka saba kai wa abinci?" Ziyad ya dube ta cike da mamaki a cikin ransa. Tun da yake zuwa asibiti bai taɓa jin ta tuna masa ya kai abinci ba sai yau. Ziyad ya ce, "Momi ai ya ji sauƙi har ya koma gida wajen iyalinsa." Hajiya Aisha ji ta yi ƙirjinta ya buga. To ina ne gidan nasa? Wannan tambayar ba ta san sanda ta fito daga bakinta ba. Ziyad ya ce, "Momi ni ma ban san gidan ba, kawai dai mun yi sallama ya tafi." Hajiya Aisha samun kanta ta yi da ƙin amincewa da maganar Ziyad. Tabbas ta san halin Ziyad, ba zai ce bai san inda mutumin yake ba, kawai ba ya son ta sani ne. Cikin ranta ta ƙudurta dole za ta saka idanuwa a kan Ziyad don ta gano wajen da wannan mutumin yake. Kiya duk ta rame ta lalace saboda damuwar rashin Abi. Ga shi yanzu ta daina ganin Ziyad ko a mafarki, sai dai kullum cikin faɗuwar gaba take. Duk ta daina zuwa makarantun da take zuwa. Duk malamanta na makaranta sai da suka zo yi musu jaje tare da addu'ar Allah ya bayyana Abi. Malam Haruna kullum cikin yi musu nasiha yake kuma a haka ya samu suka fara ɗauka har suka fara sakin jikinsu bayan wasu kwanaki. Yanzu Kiya ta koma makaranta saboda suna shirye-shiryen zana jarabawar shiga SS1. Amma duk wata walwala babu a tattare da ita. Kullum cikin shirya yacce za ta gudu ta je garin da suke don ita gani take yi kamar can Abi ya tafi. Ziyad sosai yake ba wa Malam Hashim kulawa. Har gidan Baba Maigadi su ma sosai suke samun abin arzikin Ziyad, ta dalilin zuwan Malam Hashim. Duk da Ziyad yana da kyauta amma wannan kayan abinci da kayan buƙata duk kwana biyu yake aje musu. Hajiya Aisha kullum cikin bibiyar Ziyad take don gane ko ina ne gidan mutumin nan, amma ta kasa samun nasara. Ga shi ita ma duk zuwan da take makarantar su Kiya ba ta taɓa karo da ita ba. Har ƙanwar Hajiya Farida take tambaya ko yarinyar nan tana zuwa makaranta kuwa, nan ta ce ba ta san ta ba, don ita tun da suka yi sauka ta daina zuwa. A yau ta shirya ritsa Ziyad a kan lallai sai ya gaya mata inda azurfarta take. Zama ta yi ta tsane a falo tana jiran dawowarsa. Ziyad yana tare da Malam Hashim sai hira yake masa shi kuma sai saurara yake yana murmushi. Gwaggo Larai matar mai gadi ita ce ta shigo ɗakin bakinta ɗauke da sallama. Fura ce a hannunta wacce ta sha kayan haɗi. Ziyad ya ce ta dama musu ita. Ajiyewa ta yi tana cewa ga shi an kammala damawa. Ziyad ya ce sannu da ƙoƙari, Gwaggo kin ɗibar muku taku kuwa? Ta yi murmushi tare da cewa ban ɗiba ba ku sha in kuka rage sai mu sha anjima. Ziyad ya ce a'a Gwaggo don Allah ki ɗauko abin da zan zuba muku. Ganin ya kafe a kan ta ɗauko abin da zai zuba musu ya sa ta miƙe ta tafi ɗaukowa. Gwaggo Larai takan yi mamakin yacce Ziyad da wannan bawan Allah suke kama sosai. Ita wani lokaci sai ta ga tamkar ma shi ne mahaifin Ziyad ko kuma kakansa, don wannan kamar ta yi yawa. Haka ta yi ta zancen zuci har ta ɗauko abin da zai zuba musu a ciki. Fadila yau ta dawo Kano don so take yi su tafi tare da Ziyad can ƙasar Cairo ɗin. Hajiya Aisha ta samu zaune a falo tana ganin Fadila ta shiga murmushi, tare da cewa "Oyoyo my daughter." Fadila ta faɗa jikin Hajiya Aisha tana cewa, "Oyoyo Mommy, na yi missing ɗinku." Shigo da kaya direba ya yi cikin falon da yake direban gidansu ne ya kawo ta. 19 ta arziki mominta da dadinta suka aiko wa Hajiya Aisha da kuma daɗin Ziyad da shi kansa Ziyad ɗin. Murna a wajen Hajiya Aisha ba a magana, don dama akwai son abin duniya. Ziyad na kwance a ɗakinsa yana tunanin komawarsa school gobe. Ga shi yanzu ya shaƙu da Baba ba ya son ya yi nesa da shi. Bai san mai ya sa yake jin soyayyar mutumin har cikin ransa ba haka. Shi ko iyayen da suka haife sa bai jin son su kamar yacce yake jin soyayyar Baba a ransa. Uwa uba kuma kamar da suke da Baba. Abin yana tsaya masa a rai, don duk wanda ya gansu ana ɗauka babansa ne ko kakansa. Turo ƙofar aka yi aka shigo, duban ƙofar ya suka yi ido biyu da mominsa. Samun gefen katifa ta yi ta zauna tana dubansa kafin ta ce, Ziyad tashi ina son magana da kai. Miƙewa Ziyad ya yi zaune yana kallon ta ta fara magana. Ziyad a yau zan gaya maka muhimmancin wannan azurfar tawa. Wannan azurfar kariya ce daga wata masifa da ke shirin tunkarar mu ni da kai da kuma Alhaji. Tun kana ƙarami aka yi min ita kuma an shaida min kar ta yi nesa da mu.
Ko da ka girma na ɗauka na saka maka saboda na ga kana son ta kuma na san ba nisa za ka yi da ni ba. Amma ka ɗauka ka yi kyauta da ita ba tare da ka gaya min ba, ko kuma neman shawarata. To ina so ka sani, a yanzu haka abin da zai same mu yana tunkaro mu. Ziyad ya kalli Momi cike da al'ajabin jin maganganunta. A hankali ya furta, Momi, wanne irin abu ne yake shirin tunkarar tamu? Kuma saboda me zai tunkare mu? Sannan kuma me ya haɗin mu da abin da zai tunkaro mu? Hajiya Aisha ba ta da amsar tambayar Ziyad, don haka ta yi masa shiru. Ziyad ganin ba ta da niyyar amsa masa tambayar sa hakan ya sa ya furta a hankali, Momi, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, wallahi abin da na faɗa miki tun farko shi ne gaskiya. A cikin baccina nake ganin ta tun muna yara har yanzu da muka girma, kuma da hannuna na sa mata azurfar ita ta ɗaura min wannan gurin. Take ya nuna mata gurin da ke dantsen hannunsa yana cewa, ga shi. A zabure Hajiya Aisha ta miƙe tare da cewa, ita ma ta ce a mafarkin aka saka mata wannan azurfar, kuma tabbas dama na san azurfata ce, amma aka ƙaryata ni. Ganin yacce ta fita hayyacinta tana magana tare da cewa dole ta nemo wannan yarinya, Ziyad ya miƙe tare da riƙe Momin yana cewa, wai kina nufin ki ce min kin ga yarinyar da kuma azurfar a hannunta? Hajiya Aisha ta ɗaga masa kai alamar ta ganta. Nan ta kwashe duk yacce suka yi da su Kiya ta shaida masa. Nan suka yanke a kan gobe da sassafe za su je makarantar su Kiya don a raka su gidansu. Washegari, tun asuba Kiya ta silale ta fice daga cikin gida ba tare da kowa ya sani ba. Dole za ta je can garinsu don nemo Abi ɗinta, ba za ta iya samun kwanciyar hankali ba tare da ta gansa ba. Ammi gari ya yi haske, ta ga shiru ba ta ga Kiya ba. Ko da ta leƙa ɗakin ta wayan babu ita, haka ban ɗaki ma ba ta ganta ba. Tuni ta fito tana kiran Hammad. Nan suka shiga duba Kiya amma babu ita ba labarinta. Gidan su Haulat ma ba ta shiga ba, nan suka shigo gidan ana al'ajabin ina ta je. Nan aka ga wata takarda da ta yi rubutu kamar haka. Ammi, ki yi haƙuri da rashina na wani lokacin, zan je neman Abi, insha Allah zan dawo tare da Abina, ki min addu'a. Kar ki damu zan kula da kaina, kin san ni ɗin jarumarki ce, daga jarumarki Kiya Hashim. Haulat na gama karanta wannan takardar ta shiga hawaye tare da yi wa ƙawarta addu'ar samun kariya a duk inda take. Ammi ita ma kukan take sosai don ba ta san yanzu ina Kiya za ta nufa ba. Ga ta ba ta san gari ba. Addu'ar ta yi mata ita ma akan Allah ya tsare ta a duk inda take. Suna tsaye a tsakar gida cirko-cirko suka ji ana sallama daga waje. Malam Haruna ne ya amsa tare da leƙawa ƙofar gidan don ganin waye. Malamin su Kiya ya gani tare da wasu mutane mata biyu da saurayi namiji guda ɗaya. Gaisawa suka yi cikin mutunci amma ban da Hajiya Aisha da Fadila da ke yamutsa fuska. Nan Ziyad ya shaida musu suna son ganin Kiya wato yarinyar cikin gidan. Nan Malam Haruna ya tambaye su lafiya kuwa? Nan malamin su Kiya ya shiga gaya masa farkon abin da ya taɓa faruwa. Shi ne yanzu suka zo don ganin Kiya tare da kuma ansar azurfar hannunta. Malam Haruna ya jinjina kai yana al'ajabin abin sannan ya ce, to a yanzu dai Kiya ba ta gida, domin yanzu haka ma da alhinin neman ta muka tashi. Tun da gari ya waye ba a ganta ba sai dai mun samu wasiƙa a ɗakinta akan ta tafi nemo mahaifinta. Nan ya shaida musu ɓatan mahaifin nata. Hajiya Aisha ta ce ina son ganin mahaifiyarta. Nan Malam Haruna ya ce bismillah ku shigo ciki. Shiga suka yi Fadila da Hajiya Aisha sai famar toshe hanci suke suna yamutsa fuska. Ziyad kuwa suna shiga ya ji ƙirjinsa yana bugawa da sauri da sauri. Ammi suna shigowa idanuwanta ya dira kan Ziyad, shi ma nashi idanun yana kan nata. Take suka ji wani irin abu yana yawo a cikin jikinsu lokaci ɗaya suka kafa juna da idanuwa. Muryar Hajiya Aisha ce ta dawo da su daga kallon junan da suke tsakanin Ammi da Ziyad. Hajiya Aisha ta ce, ina son ki buɗe kunnenki ki ji. Da zarar 'yarki ta dawo daga yawon duniyar da ta tafi to ki taimaka wa kanki ki ansar min azurfar hannunta. Idan kuma ba haka ba to tabbas zan ɗauki mummunan mataki a kanta. Tana gama cewa haka ta ja hannun Fadila suka bar cikin gidan. Ziyad yana tsaye tamkar an dasa sa duk ilahirin jikinsa wani iri yake jin sa. Hammad ya gani ya ja hannun Ammi wacce take zub da hawaye tamkar an buɗe famfo. Haulat cike da tsiwa ta dubi Ziyad ta ce, bawan Allah me ka tsaya yi mana a cikin gida ko baka ga fitarsu ba? Da sauri Ziyad ya dawo daga tunani tare da juyawa ya nufi hanyar fita. Juyowa ya sake yi yana kallon inda Ammi da Hammad suke ido biyu suka sake yi da Ammi wacce ita ma shi ɗin take kallo. Karo Ziyad ya yi da Fadila garin waiwayen Ammi.
Da sauri Fadila ta ce, "Wayyo my love, za ka fasa min kai." Dafa kanta ya tare da dubansa ganin hankalinsa ba a kanta yake ba, ya sa ta kallo cikin gidan. Ido suka haɗa da Haulat, ai kuwa Haulat ta galla mata harara don dama tun da suka shigo da Haulat ta fahimci irin yanayin kallon da take wa cikin gidan, ya sa ita ma ta shiga hararta. Suna fita Hajiya Aisha ta kalli Ziyad ta ce, "Me ka ajiye a cikin gidan da ka zauna?" Ziyad ya ce, "Momi, babu abin da na ajiye sai tausayinsu da na ji ya kama ni." Tsaki ta ja ta shige cikin motar, shi ma shiga ya suka bar ƙofar gidan. Tun da su Ziyad suka fita daga cikin gidan Amma take tunani. Tabbas a jikinta sai take jin tamkar ta san wannan matar da ta zo yanzu. Sai dai kuma ta rasa a ina ta san ta. Sannan wannan saurayin yaron mai kama da mijinta Malam Hashim ya tsaya mata a ranta. Kawai dai abin da Malam Hashim ya fi wannan yaron shi ne haske, shi kuma wannan ba fari ba ne kuma ba baƙi ba, wankan tarwaɗa ne. Hajiya Aisha kwata-kwata ba ta gane Amma ko kaɗan ba. Tana tafe tana masifar rashin samun kiya da ba su yi ba, har suka ƙaraso gida. Ziyad kuwa tun da suka taho ya kasa magana, kawai tunanin Ammi yake wacce ta tsaya masa a ransa, kuma yake jin wani abu a kanta. A ranar dai tafiyar su Cairo sai fasa ta suka yi suka bari sai nan da kwana 2. Malam Hashim yanzu ya fara magana sai dai bai san komai ba sai kiran sunan Ziyad. Hakan ya yi wa Ziyad daɗi, don ya san a hankali zai iya maganar wata rana tun da ga shi ya fara. Ranar da su Ziyad za su tafi Cairo tun asuba da ya fita masallaci ya wuce gidan su Gwaggo Larai. Yana zuwa ya samu Malam Hashim yana ta lazumi a kan sallaya. Zama ya kusa da shi har ya gama sannan ya addu'a suka shafa a tare. Duban Ziyad ya yi yana murmushi. Shi ma Ziyad ɗin murmushi ya yi masa yana gaida shi. Amsawa ya yi da kansa sannan ya ce, "Ziyad, Allah ya yi maka albarka." Da sauri Ziyad ya kalli Malam Hashim yana mamakin jin yau har da magana haka. "Baba, ashe ka fara magana yanzu." Ɗaga masa kai Malam Hashim ya yana murmushi. Ziyad ya ce, "Alhamdulillahi, yanzu za ka faɗa min inda kake sai na maida ka gida. Dama yau nake shirin barin ƙasar nan." Shiru Malam Hashim ya yi domin bai san abin da Ziyad ɗin yake nufi ba kwata-kwata. Ganin Malam Hashim bai fahimta ba ya sa Ziyad yin tunanin ko dai har yanzu bai dawo daidai ba. Maganar Dokta ce ta faɗo masa na cewa ba zai dawo daidai ba sai ya ga wanda ya sani. Ziyad tuni ya canza maganar da cewa, "Dama ina so in yi maka sallama zan koma makaranta yau, amma zan dinga bugo waya ina jin muryarka muna hira har na dawo." Malam Hashim ya yi kasake yana kallon Ziyad sannan ya yi murmushi ya ɗaga kai tare da cewa, "Allah ya yi maka albarka." Gwaggo Larai ce ta shigo da kunun gyaɗa da ƙosai ta ajiye musu, sannan suka gaisa ta fita. Tare suka ci abinci hankali kwance. Ziyad sai hira yake masa har suka gama. Nan suka yi sallama inda Ziyad ya yi musu hoto shi da Malam Hashim a waya. To masu saurare, bari mu dakata.